Kamar abin da ake yi a ƙasashen Hausa ko al'adu da yawa na mutanen da ke rayuwa a ƙasashenmu, a ce ma in ka ji ijiyar kana motsi, me zai faru kenan? A ce bako zai zo. Ko in ka ji kawar kana kaikanka, za ka yi tahiya. Ko hannunka na kaikayi, za ka samu kuɗi. Ko wannan canfi ne. An fahimci wannan? Ko a ce idan ka hito da sai ka haɗu da gurgu ko ka haɗu da mai ido ɗaya ko makaho, to kaza da kaza zai faru na alkhairi ko sharri. Wannan canfi ne. Annabi kuma ya ce at-tiyaratu shirkun, canfi shirka ne. Ko a ce idan mace tana shara da dare, ƴaƴanta take sharewa, wannan duk canfi ne kuma shirka ne. An fahimci wannan? Ko kuma a ce wanki ran Laraba ko ranar Asabar, akwai radda ba a wanka. Eh, duk wannan akwai. Ko kuma a ce akwai radda idan kai wanka shedanu za su bi ka. Wannan duk canfi ne kuma duk yana daga cikin ababe na shirka da mutane suke yi. Ko a ce idan ka bar takalme jicce, ha, shi ma wani bala'i zai faru ko abin da ya kama da wannan. Dukkan su canfi ne, ne na maguzawa, ba na musulmai ba. Saboda duk alkhairi ko sharri idan zai same ka, ƙarƙashin kaddara Allah ne yake samu. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara muna ko kuma ya rubuta muna.